Kanin labaran duniyar da muke ɗauke da su. Ƙungiyoyin da suka shirya gudanar da zanga-zanga a Najeriya sun ce babu gudu ba ja da baya har sai Tinubu ya biya musu bukatunsu na samar da sassauci ga talakawa. Wata kotu a Libya ta aike da mutane 12 gidan yari na tsawon shekaru 27 sakamakon samun su da sakaci yayin gina wasu madatsun ruwa biyu da suka fashe a bara, lamarin da ya haddasa mutuwar dubban mutane. Wata ƙididdiga ta nuna yadda kamfanin sarrafa makamashin nukiliya na Faransa, Orano, ya tafka hasarar euro miliyan 133. To yanzu kuma ga labaran. Ƙungiyoyin da suka shirya gudanar da zanga-zanga a Najeriya sun ce ba gudu ba ja da baya har sai shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya biya musu ɗaukacin bukatunsu na samar da sassauci ga talakawan ƙasar, yayin da suka yi biris da gargaɗin da hukumomi suka yi musu. Abdulrahman Gambo Ahmad ya haɗa mana rahoto a kai.
Masu fafutuka a jihar Legas da ke kudancin Najeriya sun ce lallai sai sun ga abin da ya ture wa buzu naɗi a wannan zanga-zangar da za su fara a ranar 1 ga watan Agustan nan. Comrade Ayoyin Ka'uni shine shugaban African National Congress a Lagos.
1 ga watan Agusta za mu fito, babu ja da baya a ɗaukacin ƙasar, kuma bukatunmu a bayyane suke. Gwamnati za ta iya fara aiwatar da bukatunmu cikin gaggawa. Idan mutane suka gamsu, za su janye daga kan tituna.
Wasu daga cikin 'yan Najeriya sun bayyana mana ra'ayoyinsu kamar haka.
Idan aka zo aka yi zanga-zangan nan, za ta iya ta ɗau sati ɗaya ko sati 2 ko kwana 10. To idan ta ɗau sati ɗaya, sati 2 ko kwana 10, a yanzu haka ni ba ni da abin da zan ci na sati ɗayan.
Gaskiya ni matsayata ina goyon baya 100% akan wannan zanga-zanga. Saboda gaskiya yanayin da talaka yake ciki a ƙasar nan, wallahi sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Masu zanga-zangar dai sun yi biris da dukkanin gargaɗin da hukumomi suka yi musu.
Well, we personally, we are used to it. We have been protesting in this country for years.
Mun saba samun barazana tsawon shekaru, amma hakan bai hana mu fantsama kan tituna ba. Muna faɗa wa 'yan Najeriya cewa kar su ja da baya. Wannan barazana ba za ta firgita mu ba, kuma ba za ta yi aiki ba a wannan lokacin.
It's a normal gimmick by the government to demobilize people, which will not work at this.
Rahoton Abdulrahman Ahmad. Hukumar kula da harkokin sadarwa ta Najeriya NCC ta umarci ɗaukacin kamfanonin sadarwa da mayar da layukan da suka katse a ƙarshen makon da ya gabata. A wata sanarwa da hukumar NCC ta fitar, ta ce ta ɗauki matakin ne bisa ga yadda take baiwa al'umma fifiko. Kamfanonin dai sun ɗauki wannan mataki ne na rufe layuka sakamakon wasu layukan sun gaza haɗa masu layukan sun haɗa su da lambar NIN har wa'adin da aka ɗibar musu ya cika, duk da cewa an yi korafin cewa ya yi kaɗan. A Nijar kuwa, gwamnatin sojin Nijar ta saki huɗu daga cikin ministocin gwamnatin shugaba Bazoum Muhammad da ta tare shekara guda bayan juyin mulkin da ta yi wa zababbiyar gwamnati. Daga cikin ministocin akwai Ibrahim Yakuba, wanda kaninsa tsohon dan majalisa ne, ya mana tsokaci kamar haka.
Da farko sai mu Allah subhanahu wata'ala godiya da ya nuna mu wannan rana ta farin ciki da murna ganin dan uwanmu da sauran ma abokan da ke can riƙe tare da su, ganin za su dawowa cikin iyalinsu da 'yan uwa da duk amina arziki su ci gaba da rayuwarsu kawai kullum. Eh, yau kwanan shi 206 a gidan yari. Daga kiran da nake yi ga magabata da mu ma 'yan ƙasar kanmu gaba ɗaya, saboda haƙƙi ne yadda mutane ke ganin magabata suna da wani haƙƙi, haka kowane ɗan ƙasa ke da haƙƙi cikin gina ƙasa da ganin zamanta na tabbatattar ƙasa mai zaman lahiya da ci gaba. Kiran da gare mu shine mahukunta su yi tsaye tsayin da ka ganin ƙasarmu haɗin kai ya zamanto abun kwatance ga kowace ƙasashe na duniya. Yanzu wannan shine babban tubali tsakaninmu wanda ke iya sa tattalin arziki, tsaro da ci gaban noma da kiwo da rayuwar al'umma ko ma wace iri ta tabbata kuma ta zamanto ɗorarra da wamamma.
Ibrahim Yakuba. Ukraine ta yi ikirarin baiwa mayaƙan Abzinawa na ƙasar Mali cikakken goyon baya da kuma bayanin da suke buƙata wajen yaƙi da kuma samun galaba kan dakarun Rasha na Wagner a gwabzawar da suka yi ta ƙarshen mako. Rukayya Abba Kabara ta haɗa rahoto a kai.
Da yake ƙarin haske, guda daga cikin manyan kusoshin gwamnatin Ukraine, Andriy Yusov, ya ce lokaci ya yi da ya kamata a fara mayarwa da mayaƙan Wagner martani a kaka gidan da suke yi a wasu ƙasashen Afirka. Jim kaɗan bayan samun wannan gagarumin nasara, an hango 'yan tawayen na Abzinawa da ke ƙasar Mali na ɗaga tutar ƙasar Ukraine a wani ɓangare na nuna farin cikin su kan nasarar da suka samu a wata gwabzawa tsakaninsu da sojojin hayar Rasha na Wagner ƙarshen mako. Bayanai sun ce mayaƙan na Wagner da kansu sun sanar da tafka gagarumar asara a karawar da suka yi da dakarun na Abzinawa da yammacin Lahadi. Kafin gumurzun sai da mayaƙan awaren na Abzinawa suka gudanar da kwakwaran bincike da tattara dukkanin bayanai waɗanda suka yi amfani da su don afkawa dakarun da kuma samun gagarumar nasara a kansu. Fayafayen bidiyo da ke yawo a kafafen sada zumunta sun nuna yadda tarin 'yan tawayen na Abzinawa suke tattaka tutar ƙasar Rasha tare da daga ta Ukraine, duk da ikirarin su na rashin alaƙa da kowace irin siyasa ta duniya ko kuma ta ƙasashen Afirka.
An gaida Rukayya Abba da wannan rahoto. Wata kotu a Libya ta aiki da mutane 12 gidan yari na tsawon shekaru 9 zuwa 27 saboda samun su da sakaci da kuma nuna halin ko in kula a yayin gina wasu madatsun ruwa da suka fashe a shekarar da ta gabata, lamarin da ya haddasa mutuwar dubban mutane. Nasiruddin Muhammad na ɗauke da cigaban labarin.
Madatsun ruwan guda biyu da ke birnin Darna sun fashe ne sakamakon mamakon ruwan saman da aka yi a ranar 11 ga watan Satumbar shekarar da ta gabata. Mahukuntan ƙasar dai sun ce sakacin da aka yi wurin gina su ne ya haddasa fashewar da ya sanadiyar ambaliyar da ya shiga gidaje, sannan ya tafi da dubban mutane zuwa teku. A cikin sanarwar da kotun ta gabatar, ta umarci guda uku daga cikin waɗanda aka yanke wa hukuncin da su gaggauta mayar da kuɗin da suka samu ta haramtacciyar hanya a lokacin gina madatsar. A wani rahoton da hukumar da ke sa ido kan kadarorin gwamnati a Libya ta gabatar na shekarar 2021 ya ce a tsakanin 2012 zuwa 2013 ba a kula da madatsun ba, duk da miliyoyin kuɗaɗen da gwamnatin ƙasar ke fitarwa don yin hakan. Hukumar ba da tallafi ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ambaliyar ta yi sanadiyar lalacewar akalla ɗaya bisa ukun gidaje da abubuwan more rayuwa a Darna.
A Sudan kuwa, ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch ce ta bayyana damuwarta bisa yadda ta ce dakarun RSF na ci gaba da cin zarafin mata a babban birnin ƙasar Khartoum, da suka hada da fyaɗe da kuma auren dole. A jiya Litinin ne ƙungiyar ta fitar da wani rahoto da a cikinsa ta ba da misalin yadda dakarun na RSF da ke tsare da 'yan mata tare da yin lalata da su bayan sun rabo su da iyayensu. Don a watan Afrilun shekarar da ta gabata ne kazamin rikicin ya barke tsakanin sojojin ƙasar da kuma dakarun RSF, lamarin da ya yi sanadin mutuwar dubban mutane tare da raba miliyoyi da mahallansu. Wata ƙididdiga ta nuna cewar katafaren kamfanin haƙowa da sarrafa makamashin nukiliya na uranium na ƙasar Faransa, wato Orano, ya tafka hasarar euro miliyan 133 daga watan Janairu zuwa Yunin wannan shekara, abin da aka alakanta da koma bayan da ya fuskanta wajen ayyukan haƙar ma'adanai a jamhuriyar Nijar bayan da gwamnatin sojin ƙasar ta ƙwace lasisinsa saboda gaza cika wasu sharuɗa. Kan haka mun tuntuɓi Bubakar Iliyasu, mamba ƙungiyar Robtab da ke sa ido akan arzikin da ake samu daga ƙarƙashin ƙasa a jamhuriyar Nijar.
Ai shekara da shekaru suka yi suna haƙo ma'adanai a can wurin ko kenan ba mu ga wani abu wanda yake iya gaskantar da wannan magana ta asarar da suka tabka ta wannan lokaci. Kawai dubara ce tasu ta abin kwanaki suna zancen suna son su rage ma'aikata, suna son kuma wani tallahi da aka aje wanda idan aka ƙara aiki za a gyara mahallin da aka ɓata. Shi wannan dubara ce tasu ta abin ga ta masu kamfanuka. Kuma abu ne wanda ya kamata a ce in haka ta faru, tunda aikin doka ne, ai kuma sai su kuka da kansu, tunda abu ne wanda sun san da shi kuma an ba su kashe da su biyu, su guda, su biyu, su uku, ba su kama jikinsu ba suka aikata yadda ya kamata.
Bubakar Ilyasu, mamba ƙungiyar Tab da ke haƙo kan a tattalin arziki a Nijar. Jami'an 'yan sanda a Faransa sun kama wani mai fafutuka kuma mai ra'ayin 'yan mazan jiya bisa zarginsa da hannu a harin da aka kai titin jirgin ƙasa a birnin Paris.
Kwamishinan 'yan sandan jihar Zamfara da ke Najeriya ya bayyana kama ɗan majalisar dokoki da hakimi tare da tsohon shugaban ƙaramar hukumar Kaura Namoda saboda zargin da ake musu da hannu dumu-dumu cikin ayyukan garkuwa da mutane domin karɓar diya. Wannan ya daɗa fito da zargin da ake yi wa wasu shugabannin da ke taka rawa wajen ayyukan ta'addancin da ya addabi yankin arewa maso yamma. Dangane da wannan kamun, Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da Dr. Yahuza Ahmad Getso, masanin harkar tsaro, kuma ga yadda zantawar tasu ta gudana.
Dr. Yahuza Getso, kun daɗe dama kuna cewa akwai hannun wasu fitattun mutane da ke da nasaba da wannan matsala ta garkuwa da mutane? Gashi kwamishinan 'yan sandan jihar Zamfara ya tabbatar da cewa sun kama ɗan majalisa da tsohon shugaban ƙaramar hukuma da wani hakimi akan wannan zargi.
To ai dama kamar yadda a can baya a duk abubuwan da na sha yin magana, na sha faɗin cewar ina da hujja domin tabbatar da cewar abin da nake faɗa ba hakan nan nake faɗa shi ba sai da hujja. A wato rashin ɗaukar matakin babu sani babu sabo akan su ire-iren waɗannan waɗanda suke riƙe da madafun iko ko masu riƙe da sarautun gargajiya ko kuma masu riƙe da jagorancin wasu shugabancin wasu hukumomi na gwamnati ko kuma waɗansu masu riƙe da mukaman siyasa. Wannan shine dalilan da ya sa matsalar ta ci ta cinyewa. Kuma na gode wa Allah da aka kawo yanzu aka fara samun bankaɗa da tonowa da zaƙulowa da samun bayyanar waɗanda suke da hannu a cikin irin waɗanda na sha kafa hujja a kansu.
Me yake sa irin waɗannan mutane ko shugabanni ke haɗa baki a zo a ci zarafin mutanen da suke jagoranci?
To abubuwa ne guda shida. Abu na farko, son zuciya. Abu na biyu, rashin yin hukunci akan na baya domin a yi abin nan da ake cewa a tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro. Abu na uku, akwai ƙalubale na adawa ta siyasa. Abu na huɗu, akwai samun tagomashi, ma'ana wato kashe mu raba. In ka samo ka bani in ɗauki nawa ka ɗauki naka. Abu na biyar, wato matsalar rashin adalci a shugabanci na ƙasa. Sannan abu na shida na ƙarshe shine gazawar hukumomi na ƙin yin abin da ya kamata domin kawo ƙarshen waɗannan matsalolin. Domin kullum ina yin magana, na kasa daban, na ƙi daban. Saboda haka ni a gurina ƙin ɗaukar matakin babu sani babu sabo aka yi, ba kasawa ko gazawa aka yi ya sa wannan matsala ta ƙi ci ta ƙi cinyewa kuma take cin ƙasar kamar wutar daji ba.
To dakta, anya ba za a kai ga lokacin da jama'a za su fara yanke hukunci wa kansu ba?
A ai an riga an shiga wannan. Ba na yarda da cewar Najeriya kasasshiyar ƙasa ce wajen tunkarar matsalar tsaron da na san ana da ita. A'a, Najeriya dai ta ƙi ta yi abin da ya kamata domin tunkara da kuma magance ƙalubalen tsaro na irin abubuwan da suke tunkarar ƙasar don magance su.
Amma ana iya cewa matsalar kamar daga wurin hukunci ne, tun da gashi jami'an tsaro suna kamawa har su nuna wa duniya.
To ai idan jami'an tsaro sun kama suna nuna wa duniya, kamar yadda a cikin waɗancan abubuwa da na faɗa guda shida har da rashin yin hukunci, rashin tabbatar da adalci. To kaga ashe ya tabbata da irin abin da ka faɗa yana daga ciki, amma ba shi kaɗai ne ba, kuma ba shi ne jigo ba.
To ina mafita?
Mafita ita ce shugabanni su ji tsoron Allah. Shugabanni su yi ɗauki hukuncin babu sani babu sabo akan wanda duk yake da hannu a cikin wanda aka kama da kuma wanda ake tuhuma, a yi bincike na kwakwaf da zai tabbatar da shi mai laifi ne a hukunta shi, ko kuwa shi ba mai laifi ba ne a sake shi kuma a jame kunne.
Dr. Yahuza Getso, mun gode.